Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shafin mun labaran mu na yau da kullum. A yau za mu tattauna wani labari mai ban sha'awa da kabilar Ijaw wanda ya shafi tsunduma jarirai a cikin kogi bayan haihuwarsu. Wannan al'ada ta kasance wani ɓangare mai muhimmanci na al'adar Ijaw da ke jawo hankalin masana da masu bincike. A cikin wannan labari za mu bincika dalilin wannan al'ada, ma'anarta ga al'umma da tsarin tasirin da take da shi ga jarirai. Ku biyo mu domin samun ƙarin bayani. Kabilar Ijaw akwai wata al'ada ta ce har da ake kira tsunduma jarirai, wanda ke nufin tsunduma jariran da aka haifa cikin ruwan kogi bayan haihuwa. Wannan al'ada ta kasance wani ɓangare na al'adar Ijaw wanda ke da tarihin dogon lokaci. Ko da yake ana ganin wannan al'ada a matsayin wani abu na gargajiya, tana da ma'anoni masu zurfi da kuma tasiri ga rayuwar jarirai da al'ummar Ijaw baki ɗaya. Akwai dalilai da dama da ke sa kabilar Ijaw tsunduma jarirai a cikin kogi. Na farko, wannan al'ada na da alaƙa da tunanin cewa ruwan kogi yana da ikon warkar da cututtuka da kuma tabbatar da lafiyar jariran. A cikin al'adun Ijaw, an yi imani cewa ruwan kogi yana ɗauke da ƙarfin magani wanda zai iya warkar da jarirai daga duk wani nau'in cuta. Zalika, ana ganin cewa tsunduma jarirai a cikin ruwan kogi yana taimakawa jariran wajen samun ƙarfin jiki da lafiya. Wannan yana sa jariran su zama masu ƙarfin gwiwa da kuma lafiyayyu a cikin rayuwarsu. Kogi na da matuƙar muhimmanci ga ƙabilar Ijaw. A cikin al'adunsu, kogi yana ɗauke da ma'anar tsarki da kuma muhimmancin al'ada. Ana girmama kogi a matsayin wurin da Allah ya ƙirƙira, kuma wannan al'ada ta tsunduma jarirai tana zama hanyar bayar da godiya ga kogi da kuma tabbatar da cewa jariransu suna da alaƙa mai ƙarfi da wannan muhalli. Wannan al'ada na kuma haɗuwa da ƙarfafa dangantaka tsakanin jarirai da yanayi. Al'ummar Ijaw na ganin cewa jarirai sun kasance cikin haɗin kai da ruwan kogi, wanda ke jaddada alaƙarsu da al'adarsu da kuma muhalli. Al'ada ta tsunduma jarirai a cikin kogi tana da tasiri mai girma a rayuwar jariran da aka tsunduma. Ana yawan ganin jariran da aka tsunduma suna da ƙarfin jiki da kuma lafiya, wanda sai 'ya'yansu ke jin daɗin wannan al'ada. Haka zalika, al'ummar Ijaw suna ganin wannan al'ada a matsayin hanya ta tabbatar da tsira da lafiya ga jariran da aka haifa. Ana yawan jin cewa wannan tsunduma tana haɗa jariran da sabbin dangantaka, saboda yana nuna cewa jariran ya kasance cikin ƙaunar al'umma da aka haife shi. Cewa wannan al'ada tana da muhimmanci, akwai ƙalubale da dama da ke fuskantar ta a yau. Wasu mutane na ganin cewa wannan al'ada na iya zama haɗari ga lafiyar jariran, musamman a lokacin da ruwan kogi ke da gurɓataccen yanayi. Hakan ya sa wasu daga cikin iyaye ke tsoron tsunduma jarirai a cikin ruwan kogi. Bugu da ƙari, tare da cigaban zamani da canje-canje a cikin al'adar yau da kullum, akwai yiwuwar cewa wasu matasa na ƙabilar Ijaw za su fara gujewa wannan al'ada, suna ganin ta a matsayin tsohuwar al'ada. Wannan na iya haifar da asarar wani muhimmin ɓangare na al'adun Ijaw idan ba a kula da shi ba. A ƙarshe dai, al'adun ƙabilar Ijaw na tsunduma jarirai a cikin kogi bayan haihuwa suna da matuƙar muhimmanci. Wannan al'ada tana ba da hanzari ga dangantaka tsakanin jarirai da yanayi, ta yi girman kogi a matsayin tushen rayuwa. Duk da haka, yana da muhimmanci a kula da wannan al'ada da kuma tabbatar da cewa jarirai suna samun lafiya da tsira daga wannan tsunduma. A ƙarshe, wannan labarin yana nuna mana cewa al'adu suna da ma'anoni da dama, suna taka muhimmin rawa a cikin rayuwar al'umma. Idan kuna da ra'ayoyi kan wannan al'ada ko kuma kuna son jin ƙarin bayani, ku bar mana saƙonku a ƙasa, wato comment section. Kada ku manta ku yi subscribe don samun ƙarin labarai masu ban sha'awa kamar waɗannan. Mun gode.